إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا قوم قوة الرجب shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sifatu Salatin Nabi, sannan muna cikin babi da malamin ya kulla mana ko fasali da yake mana bayani akan wato yadda Annabi yake karatu a sallolin nan guda biyar, yadda yake karanta wato surorin da yake karantawa da yadda yake karatun a sallolin nan guda biyar. Mun yi sallah asubahi, mun yi sallah ta farko kenan, sallah ta biyu a zuhur, yanzu za mu shiga sallah ta uku, salatul asri, sallar la'asar, shafi na 1061. Malam ya ce wa kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya qara'u fil ulayaini, yana karantawa a rakawo'in biyun farko, bi fatihatil kitabi, da Fatiha, wa surataini, da surori. Kowace raka'a zai karanta Fatiha, zai karanta sura. Kowace raka'a, raka'a ta farko zai karanta Fatiha da sura, raka'a ta biyu Fatiha da sura. Wa yudawwilu fil ula, yana tsawaitawa a ta farko, ma la yutawwilu fi thaniya, irin yadda baya tsawaitawa a ta biyu, kamar yadda ya kasance dai a cikin me, a cikin sallar az-zuhr. Wannan sunna ne ya bayan Allah mu ringa fahimta. Lalle abin da ya tabbata sunnar Annabi, duk raka'a farko ana son kai karatun da yake mai tsayi, raka'a ta biyu kada ya tsayinsa ya kai raka'a ta farko. A sallar az-zuhr ma mun je yanayin haka Annabi yake, ka duk salloli ma haka yake. Lalle raka'a farko tana fin tsayi akan raka'a ta biyu. Shine ya ce wa kanu, sun kasance sahabban Annabi, yazinnuna, suna zaton, annahu yuridu bizalika, wato su da iya zaton su suna zaton tsawaitawa da yake a raka'a ta farko, an yudrikan nasu ar-raka'ata, mutane su riski raka'a ta farko ne. Su dai sahabbai, kaga a can din ma ji abin da muka faɗa kenan. Sahabbai su dai suna zaton dalilin da yasa Annabi yake tsawaita karatu a raka'a ta farko dan me? Dan mutane su riski raka'a ta farko. To duk hakan zai iya tabbata, haka ake buƙata a matsayinka na liman, a raka'a ta farko ka tsawaita yadda duk wanda ya taho duk malakakinsa har zai zo ya samu raka'a ta farko. To amma ainihin sallar asar din ma haka yake yi. Wa kana ya qara'u, Annabi ya kasance yana karantawa, fi kullum minhuma, a kowace ɗaya daga cikin raka'a, qadara 15 ayatan, gwargwadon aya 15. Qadara nisbi shine gwargwadon rabin ma ya qara'u, abin da Annabi yake karantawa, fi kulli raka'atin, a kowace raka'a, minar raka'ataini al'ulayaini, daga raka'o'in biyun farko, fi zuhurin, a sallar zuhur. A sallar zuhur mun ji an ce a raka'a ta farko da ta biyu yana karanta gwargwadon aya 30 30. To al'asar kenan kaga yana takaitawa, ba ta kai tsayin az-zuhur kenan, domin al'asar duk raka'a yakan karanta akalla aya 15, amma lallai raka'a farko yana tsawaitawa akan raka'a ta biyu, shine ma'ana. Wa kana yaj'alu rak'ataini, Annabi ya kasance yana sanya raka'o'i biyu, al-akhirataini, na ƙarshe, a ƙasara, su ne mafi takaituwa, min al-ulayaini, daga na farko, ai qadara nusfihima, gwargwadon rabin su. Kaga aya bakwai bakwai, domin Fatiha kaɗai yake karantawa. Ita kuma a raka'a ta biyun ƙarshe al'asar yana karanta Fatiha. Kaga a waɗancan ake karanta Fatiha da sura, kuma sura akan karanta kamar aya, sura mai aya 15, amma a me, a rakawoyin biyun ƙarshe Fatiha kawai. Wa kana yaqra'u fihi ma, domin Annabi ya kasance yana karantawa a cikin su rakawoyin biyun ƙarshe, bi fatihatil kitabi, Fatiha kawai. Wa kana yusmi'uhum ayata, Annabi ya kasance yana jiyar da sahabbai aya a hayanan wani jikon aya ɗaya ko aya biyu. A nan ne aka suka gane ma me Annabi yake karantawa. Ta nan ne sahabbai suke gane wai a sallah me ake karantawa. A irin ƙarshe sai ya ainihin karanta aya ɗaya, aya biyu, suhufi Ibrahim wa Musa.
To sai ya karanta irin wannan, sai ya bayyana kowa ya ji, kaga kowa ya fahimci me ya karanta, suratul A'la. Wa ya qaro bis suwari, kai yana karantawa ma da surori allati zakarna, waɗanda muka ambata, fi salati zuhri, a sallar zuhur. Ma'ana a sallar la'asar ma a rakawoyin biyun ƙarshe annabi yana karanta surori ma, wanda ya halatta. Da shine nake ƙara tabbatar mana muke cewa da waɗansu ke cewa in mutum ya karanta sura a rakawoyin biyun ƙarshe zai sujada badiya, kaga duk bai tabbata ba kenan. Ba wata sujada badiya da zai, domin ya tabbata annabi yana karanta ayoyi ko wasu surori a rakawoyin biyun ƙarshe a hayanan wani jiban. Sai dai abin da ya fi yawa ya karanta me? Karanta Fatiha kawai a rakawoyin biyun ƙarshe. To jama'a mun ji wannan shine yanayin yadda annabi yake karatu a sallar me? A sallar la'asar. Lalle sallar la'asar annabi yana karanta Fatiha da sura a rakawoyin biyun farko, rakawoyin biyun ƙarshe ya karanta Fatiha kawai. Wani jikon yana karantawa har da sura ma a rakawoyin biyun ƙarshe. Sai dai karatun, yanayin karatun yana takaita shi, yana yin rabin abin da yake karanta a sallar zuhur. Domin a sallar zuhur mun ji aya 30 30 a kowace raka'a. To yanzu kuma a sallar la'asar sai a lalubo sura mai aya 15. Sai dai shi ma yana tsarin cewa raka'a farko tana fin tsayi akan raka'a ta biyu, domin sun gano sabon annabi yana tsawaita ta ne don mutanen da suke zuwa sallah su riski da raka'a sallar farko. Sallah ta huɗu, salatul magriba, sallar magriba. Ga yadda annabi yake karatu a sallar magriba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance ya qara'u fiha, yana karantawa a sallar magriba a hayanan wani jiban bi qisaril mufassal, da gajerun surorin da suke mufassal. Mun faɗi mufassal cewa daga ina suratul mufassal take farawa? Daga ina? Daga suratul Hujurati. Tana farawa daga suratul Hujurati har zuwa Nasi, nan ake kira a cikin Alqur'ani al-mufassal. To a cikin al-mufassal ɗin ma akwai duwalu, akwai ausadu, akwai kisaru. A cikin mufassal ɗin ma akwai dogaye, yanzu irin su Hujurati ɗin, irin su Ar-Rahman, irin su Izawaqa, duk waɗannan suna ga cikin dogaye. Sannan akwai matsakaita, an gane, akwai matsakaita irin su ainihin Sabbi su Rabbikal Ala ɗin, irin su Amma Ya Tasaaluna da shauransu. Sannan akwai gajeru a ciki, shine in ka taho irin ƙasa ƙasa kenan ko irin su inna anzalnahu fi lailatul qadr, irin su qul ya ayyuhal kafiruna da iri irin su. To su ne kisaru, gajerun, an gane, abin da yake cikin mufassal. To yana karanta gajeru ne. Hatta innahum kanu, kai har sun ce ma su sahabbai sun kasance, idza sallu ma'ahu, idan sun salla tare da annabi, wa sallama bihim, ya sallame musu sallar, in sarafa ahaduhum, ɗayansu yana tafiya gida, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, yana iya ganin inda kifiyarsa ta fada. Kaga kenan gari sha duhu bai ba, ana nufin har ka wurga kifiya kuma ka gano inda ta fada, duhu bai ba. Ma'ana annabi yana gama sallar, saboda takaita surori da yake yi, da yana jan surori masu tsayi, kaga za a ce har dare yayi, har duhu ya shigo, an gama sallah ka tafi gida, idan ka wurga kifiyar ka ba za ka ganta ba. To kun ji, har annabi ana gama sallar la'asar magariba kuma mutum ya tafi gida, amma idan da zai wurga kifiyarsa zai iya ganin inda ta fada. Saboda me? Saboda duhu bai shigo ba. Wa qara, ya taba karantawa fi safarin, a tafiya, bittini wa zaituni. Kun ga irin surorin da yake karantawa kenan, an gane, irin suratu wattini wa zaituni fi rak'ati thaniya, a raka'a ta biyu. Anan ne ake cewa shin a raka'a ta farko ma wattinin ya karanta? A dai raka'a ta biyu ya taba karanta wattini. Ai lallai surar da ya karanta kuwa a raka'a ta farko ba za ta fi ainihin wato irin su wattini tsayi ba. Wa kana hayanan, amma fa wani jikon annabi ya kasance ya qara'u bi duwalil mufassal, yana karanta dogayen surorin mufassal, wa wasadihi, yana karanta matsakaitan surorin mufassal. To kaga kenan wani jikon a sura a raka'a ta magariba, a sallah ta magariba, annabi yana karanta irin su mai irin su wal Hujurat din, irin su Ar-Rahman din, duk ina karantawa. An gane, yana karanta matsakaita kuma irin su ainihin Amma Ya Tasaaluna din, irin su Sabbi su Marabbika Lala din, yana karantawa. Fakana taratan, domin wani jikon ya kasance ya karo yana karanta allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Kaga aya 38 ce, gashi nan malam yana ce mana aya 38 ce.
Ko ka gani? Sannan wataratan, wani jikon ma bidur, ya taba karanta wa tur wa kitabin mastur. Gashi nan aya ita kuma nawa ce? Aya 49 ce. Wataratan, wani jikon bil mursalati, yana karanta wal mursalati, aya 50 ce. Duk suna daga cikin dogayen mufassal, suna daga cikin dogaye da ausado na mufassal. Wani jikon yana karanta, amma ba ko da yaushe ba. An dai gaya mana a al'adarsa a sallan magariba yana karanta kisaru, gajerun surori na suratul mufassal. Sai dai wani jikon yana karanta duwalu da ausadu, irin gashi an garanta ma irin su allazina kafaru, irin su watturi, irin su wal mursalati, irin su amma din ma kenan. Qara biha, an ce ya taba karanta ta ne ita wal mursalati fi akhir salatin, a ƙarshen sallah ma sallaha da ya sallace ta. Magaribar da annabi yayi daga ita bai ƙara yin jami'i ba, haka ake nufi. To ya karanta wal mursalati ne har ƙarshen ta. A wannan sallar da yayi ta magariba bai ƙara jan al'umma sallah ba har annabi ya rasu, ya kwanta rashin lafiya, kuma bai ƙara jan jama'a sallah ba. To kaga ana nufin sannan ma yana fama da rashin lafiya, amma dai ya ja ta. Wa kana hayanan, kai wani jikon ma ya qara'u, yana karanta a fasallan magariba din bidulal ulayaini, da ainihin wato surorin da suka fi tsayi daga cikin surori dogaye. Gata al'araf, ya taba karanta suratul araf, tana daga cikin dulan dulaye ne, tana daga cikin duwalu guda bakwai ɗin nan, surori masu wanda suka fi kowanne tsayi a ƙur'ani guda bakwai. A suratul araf tana ciki. Ya taba karanta suratul araf a sallar magariba fi raka'ataini, raka'a biyu, ma'ana yayi rabinta a raka'a ta ɗaya, raka'a ta biyu yayi rabi. Ga ta kuma ayan gane ko aya nawa ce? Aya 200 ce da shida. Kaga ya karanta aya 100 a can, nan ya karanta aya 100 ko da shida, nan ya karanta aya 100. Wataratan, kai wani jikon ma bil anfali, ya taba karanta suratul Anfal, ita kuma aya 78 ce. Gashi nan malai na fin raka'ataini, ita ma a raka'a biyu ya karanta ta. To wannan fa duk hayanan ne kenan. Yanzu me za mu fahimta? Ana so kai ma liman ana so wani sa'in, an gane, a ɗau irin waɗannan dogayen, dan ana son a rinka kwaikwayon annabi ne 100%. Komai naka, komai naki ya zamo ana kwaikwayon annabi, ba a ce kai hakka mutu ba ba abin da ka kwaikwaya na annabi, ko ka tsaya a ɓangare ɗaya. Annabi me ya fi me al'adar karatunsa a sallan magariba? Gajerun surorin mufassal yake karantawa, wannan su suka fi yawa. Amma wani jikon yakan tafi ma ainihin dogayen surorin mufassal, wani sa'in matsakaitan surorin mufassal. Kai wata ran ma an taɓa samu, kunji, ya ɗauko dogayen surori na duwal wanda suka fi kowace ma tsayi, ita ce suratul araf, ya raba ta biyu a raka'a biyu. Wata ran an taɓa samu ya karanta suratul Anfal, tana daga cikin ita ma mai duwal dogaye, gane, aya 77 ce, ya karanta ta a raka'o'i guda biyu. To wannan ana so kai ma inda hali wata ran ayi lokacin da ake nishaɗi haka da shauransu sai a yi. Wannan shine ƙarshen abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu ya tabbata ya inganta yana karantawa yanayin karatunsa na surori a sallan magariba. To sai mu ɗan ƙarasa alƙira'atu fi sunnatul maghribi. To kuma karatun da yake yi a sunnar magariba shine wato nafilar da ake yi bayan magariba, shine sunnatul maghribi, wanda tana daga cikin sunanin rawatibi, sunnonin da annabi yake, nafilfilin da annabi yake a bayan salloli na farilla, su ake cewa sunanin rawatibi. Mun samu guda 12 ne yake yi, su ne sunanin rawatibin da kullum ne sai annabi ya yi. A tafiya ne kaɗai ba ya yi, amma kullum ne sai annabi ya yi, wanda annabi ya ce duk wanda ya lazamci yinsa zai shiga aljanna. Allah ka hore mana lazamtar yi. Duk wanda ya lazamta raka'a biyu, ita ake ce masa raka'atin alfajari, raka'a biyu bayan alfajari ya keto kafin a yi sallar asubahi, raka'a huɗu kafin sallar az-zuhr, raka'a biyu bayan az-zuhr, raka'a biyu bayan magariba. To ita ce za mu yanzu me annabi yake karanta a raka'a biyun da yake bayan magariba ta cikin sunanin rawatibi. Raka'a biyu bayan isha'i, idan kika irga zai baki 12. Wannan su ne sunanin rawatibi. Duk mutumin da ya lazamta, namiji ko mace, to zai shiga aljanna, haka annabi ya ce. To yanzu wani surori annabi yake karantawa yayin da yake yin sunnatul maghribi, wannan raka'a biyun da yake na bayan magriba? Malam ya ce wa amma sunnatul maghribil ba'diyya, amma sunna ta bayan magriba da yake yi, raka'a biyun da yake ta bayan magriba, ita ce ba'diyya. Fa kana yaqra'u fiha, ya kasance yana karantawa a cikinta qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta farko, wa qul huwallahu ahad, Da qul huwallahu ahad a raka'a ta nawa? A raka'a ta biyu. Wannan shine ƙarshen karatun namu, nan za mu tsaya, sai mu ta'i salatul isha'i, sallah ta biyar. Idan Allah ya kaddara mana mun dawo za mu ƙara ɗorawa. Wannan na taɓa jin hikima, malamai suka faɗi hikima. Na ji babban malaminmu Ibn Qayyim ya kawo hikimar da ta sa Annabi yake buɗe safiyarsa, an gane, dan a raka'atayn al-fajri yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna ne da qul huwallahu ahad. To yanzu kuma ga dare yayi, an gane, can raka'atayn al-fajr tana ga cikin sunanin rawatibi. To abin da ya tabbata Annabi yake karantawa a cikin waɗannan surori, raka'a ta farko qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu qul huwallahu. To gashi kuma nan ma ya tabbata a raka'a biyun da yake yin bayan magariba, ita ma me yake karantawa? Raka'a ta farko qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu qul huwallahu. Malamai suka ce hikima, Annabi yana budewa ne da surori na tauhidi, yana buɗe safiyarsa da jaddadawa Ubangiji tauhidi. Haka ake so bawa, an gane, dan ita qul ya ayyuhal kafiruna barrantuwa ce, an gane, sura ce da take barrantuwa ga dukkan kafirci da dukkan ainihin wani kafirci da dukkan abin da bai cancanta a raba Allah ba. Qul huwallahu ita kuma siffa ce ta Allah, tana ƙara jaddadawa Allah tauhidi ne. Wato hikima, da safe ka karanta su, ka ƙara tabbatar wa zuciyarka ka wayi gari da jaddada imaninka da Allah, da jaddada kaɗaituwa ga Allah, da ainihin kaɗaita Ubangiji. Dare idan yayi shi ma sai ka rufe da jaddada tauhidi don ka kwanta bacci kana da imani gangariya. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu. A nan za mu tsaya, sai mu tashi salatul isha'i idan Allah ya kaddara mana. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta.